Babu wani abu wanda manzanni suka hane mu, ko ma menene, face su ma manzannin ba sa aikata shi. Na san wani mutum hankalinsa zai zo kan wasu abubuwa, ya ce mu an ce mu auri mata guda huɗu, su kuma manzon Allah sai mu an ce har ya auri 11 ko 9. To kuma sai ka rinka ɗauka jin daɗi ne. Ai ba jin daɗi ba ne. Mu da aka ce mu auri hudun, mutum ne suke da mata huɗu? Idan abin daɗi ne, ma'aura mana. Yanzu wannan taron kaf in aka tara, Allah ya saba kuskure zan yi ba, duk taron masallacin nan inda za a tambaye mai mace huɗu a nan gurin, in an yi sa'a a samu mutum biyar, shi ma sai mutanenmu na ƙauye. Amma in dai waɗannan da muke tare da su a Abuja ne, hajiya ce kuma tana nan, ba wanda ya isa ya canza ta. Ina fata an fahimta. To kun ga kenan abin ba daɗi ba ne. Idan ko daɗi ne, ai da duk mun riga mun yi mata guda uku. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi da aka ce ya tara, daɗi ne tara? Ai ba daɗi ba ne. Kenan babu wani abin da aka fifita manzon Allah ko kuma aka yi taksisinsa ya zama khususiyarsa face wallahi wahala ce. Wannan nafilar da muke, shi manzon Allah wajibi ne a kansa. Azumin nan da muke da za mu ɗauka da safe da safe lokacin fitowa alfijir mu aje, idan rana ta faɗi, manzon Allah yana wusali ya kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Amma da aka tambaye shi sai ce mu kuma kada mu yi, amma shi zai. Kenan duk wani abin da kaga an keɓance manzon Allah da shi kuma wani wahala ce. Kai, matan manzon Allah, Ƙur'ani ne ya sauka. In kai ne aka saukar da wannan kan matar ka, ka samu matsala. Kun san abin da Ƙur'ani ya sauka ya bayani kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ke ce la yahillu lakan nisaa min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Allah ce daga yau baya halatta ka ƙara aure wata mace, kuma bai halatta ba waɗannan matan ka canza su. Komin kyan da ko da ka hango wata mai kyau, waɗannan matan ba ya canza ba. Yanzu matarka da kake zaune da ita, a wayi gari a ce matarka aya ta sauka cewar baka isa ka canza ta ba, baka isa ka auro mata wata ba, dan Allah za a zauna lafiya? Dan abubuwan da yake dan taimaka mana dama ai dan wannan ne. In abin yayi zafi sai mu ce wallahi in kika bani haushi fa zan je in kawo. To wannan kuma babu ita. Wannan shine abin da aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan matansa waɗanda akasarin su tsofaffi ne. Su Zainab bintu Khuzaima, shekara ta 63 zuwa da huɗu manzon Allah ya aure ta. Kai yanzu za a kawo maka 'yan shekara 64 ka aura, kuma ba ta da kuɗi, mijinta ne mutu a filin yaƙi, ya aure ta don ya taimaka mata. Wa ya aure 'yan shekara 64 domin wata sha'awa? Sallallahu alaihi wasallama. Kenan babu wani abu da aka keɓance manzon Allah da shi face wahala ne. Har aure, kamar da na mana bayani, mata huɗu mu mun kasa. Allah ubangiji mana jagoranci.